Shi yasa a shari'ar Musulunci haƙƙin mace, matarka, ya fi girma sama da haƙƙin mahaifiyarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi, ya ce ina da kuɗin abinci, sai ya ce sayi abincinka. Sai ce ina da wani ƙarin kuɗin, sai ce sai na matarka. Ya ce ina da wani ƙarin kuɗin, ya ce to sai na ‘yan uwanka. Shine iyayenka suke farko a ciki. Shi yasa a wurin malaman Musulunci, idan kana da abinci wanda zai ishe ka kai kaɗai ne, in baka ci ba za ka mutu, kai za ka ci. Idan zai ishi mutum biyu ne kaɗai, to sai ka ci, sai ka ba matarka rabin. In zai kai mutum uku, sai ka haɗa, sai sannan iyayenka su shigo ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya al'umma, anya ko wa'annan mutane suna karanta Alqur'ani kuwa? Dan me iyaye ba za su wulaƙanta a cikin wannan zamanin ba? Kuna bari 'ya'yanku suna jin irin waɗannan maganganun, ta ya za a ba su wulaƙanta ku ba? Wallahi ku hana 'ya'yanku sauraro na irin waɗannan munanan kalaman. Wallahi ba daga Annabi ba ne. Annabi bai taɓa faɗin wannan magana ba. In dai kuna son 'ya'yanku su ga mutuncinku, su tareraye ku, su kula da ku lokacin da tsuha ya zo muku, to wallahi sai kun hana su jin irin waɗannan maganganun na irin waɗannan miyagun malama. Dukkan mutumin da ya tsare kyautata ma mahaifansa, duk abin da suke so yake masu, da duk abin da ya samu, burin shi shine ta ya za a yi su samu rahama da jin kai shi a gare shi. Wallahi sai ka samu wannan mutumin ba zai shiga cikin layin masu wulaƙanta ko kuma barin matansa da yunwa ba. In dai haka da zuciyar taimakon mahaifanka da taimaka musu da jin kansu, wallahi za a samu cewa sai ka tsara haƙƙin iyalinka, domin ka riga ka sauke mafi girman nauyi, mafi girman haƙƙi. Duk duniya babu wanda ke da haƙƙi akan ka mafi girma daga Allah sai iyayenka. Ka diba gani irin kalar magana mai girma da wannan mutumin ya karanto. Maimakon inda a ce akwai hankali a cikin lamarin, sai ya jawo ayar Qur'ani, sai ta goyi bayan abin da yake faɗi. Amma saboda ruɗu da kuma rashin sanin ina aka nufa, ya buge kawo hadisi. Dama ba a fara kawo aya ba, za a kawo hadisi ne. To yanzu sai a zo a faɗa mana wace aya ce wannan maganar ta goyi baya. Mutane fa sun fara gajiya fa da ƙarerayen nan. Wallahi in za ku karanta ma al'umma abin da Allah ya sauka musu, karanta musu. In ba za ku karanta musu ba, malanta ba dole bace ba. Ba wanda ya ma wahayin cewa sai ka zama malami a karamakallahu. To yanzu sai mu tambayi Alqur'ani, mu tambayi Alqur'ani, wato mu tambayi Allah, duk duniya sama da ƙasa, wane ne wanda ya fi kowa, ya fi komai girman haƙƙi a kan ka ciyar da shi? Allah yake faɗin cewa a cikin littafin hadisin sa mafi inganci, wato Alƙur'ani, daidai sura mai lamba 2, aya mai lamba 215, Allah ke cewa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka me za su ciyar, ya za su yi wannan ciyarwar. Dama kan mu manta, ai can baya an yi masu umarnin cewa su ciyar, inda Allah ke ce masu ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Kun ga kenan dai an samu umarnin cewa su ciyar. To yanzu suna tambaya Annabi ne ya za su yi wannan ciyarwar. Nan take Allah ya ce da shi kul, ce da su. Gashi nan Annabi zai ci, domin shi baya cewa sai an ce mai ya ci, kuma in zai ci, zai ci ne iya kadai abin da aka ce mai ya ci. Wannan shine ma'anar wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyin furici bisa ga son ran shi. Duk abin da ya faɗa abin ne da ya kasance wahayi ne wanda ake mashi wahayi. To gashi nan Allah zai bashi umarnin ya faɗa, gashi nan Annabi zai magana. Allah ya ce kul, ka ce da su, ma anfaqtum, abin da za ku ciyar, min khairin, na alkhairi. Farko Allah sai ce falil walidaini, to ga uwa da uba, da uba da uwa, ma'ana iyayen kan nan guda biyu aka ramaka Allah, su ne farko, su ne haƙi mafi girma. Don haka uwa da uba su ne farko da ya wajaba ka ba mu dukiyar ka ciyar da su akan kowa a duniya, kowane ne. Bayan Allah ya ambaci iyaye biyu, sannan sai ce wal aqrabina wal yatama wal masakin har zuwa ƙarshe. Sannan kowa ma zai iya zuwa biyo baya, amma iyayenka su ne farkon haƙƙi a kanka.
Ka ji abin da Allah yake faɗi bisa ga uwa a cikin Suratul Luqman, sura mai lamba 31, aya ta lamba 14. Allah yake cewa: "Wa wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin." Allah ya ce hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, wahanan ala wahanin, rauni bisa rauni, mahaifiyarka. Amma yau a samu wani ɗan banza wai ya zo yana ce maka wai abinci ne na cin mutum biyu, kuma ga ka, ga matarka, ga mahaifiyarka. Wai abin da ake so shine kai ka ɗauka ka fara ci, sa'an nan zai rage tsakanin mahaifiyarka da matarka, kuma duk wanda baka bashi ba mutuwa zai yi. To wai nan haƙƙin matarka shine ka fara ɗauka ka bata, kenan mahaifiyarka ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wala ƙarya yake. Annabi bai taɓa faɗin wannan maganar ba, wala ƙarya yake. Domin ku ƙara fahimtar su wane ne iyayenku, mu tafi cikin Suratul Nisa'i, sura mai lamba 4, aya ta kan 36. Allah ke cewa: "Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana." Allah ce wa'budullaha, kuma ku bauta wa Allah, wala, kuma kada, wala, kada ku kuskura, tushriku bihi shay'an, ku hada Allah da wani abu, wa bil walidaini ihsana, iyaye uwa da uba, iyayen nan guda biyu a kyautata masu. Akramakallahu, haƙƙin uwa da uba ya fi haƙƙin kowa a duniya. A cikin Suratul An'am kuwa, sura mai lamba 6, aya mai lamba 151, ku ji abin da Allah yake faɗi don ku ƙara fahimtar girma da mutuncin iyayenku. Allah ke ce ma annabi: "Kul, ka ce da su, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in faɗa muku abin da Allah ya haramta shi akan ku." Sai ce mi? Allah tushriku bihi shay'an. Doka ta farko shine kada ku kuskura ku haɗa Allah da komai. Ta biyun sai ce wabil walidaini ihsana, iyayen nan guda biyu, uwa da uba, ku kyautata musu, in ji Allah. To kuma sa'an nan don Allah ku kalli waccan ayatan ta cikin Suratul Isra, sura mai lamba 17, aya 23 zuwa 24, inda Allah ke cewa: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima." Allah yake cewa wa qada rabbuka, kuma ubangijinka ya hukunta, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kada ku bauta ma kowa face shi. Doka ta farko kenan. Ta biyu sai ce wa bil walidaini ihsana, uwa da uba a kyautata masa kyautatawa. Yace in ma yablughanna indakal kibar ahaduhuma, idan girma ya cimma ɗaya daga cikinsu a tare da kai, kana tare da su, au kilahuma, ko kuma su duka biyun girma ya kama su, kana suna a wurinka, kana a tare da su. Allah ya ce a cikin wannan yanayi na girma da suka shiga na shekaru masu yawa, duk abin da su aikata, fala taqul lahumu uffin, kada ka ce da su uffan. Eh, ta malam Bahaushe, kaka ce da su uffan. Wala, kuma kada ka kuskura, tanharhuma, kai tsawa gare su. Allah ce wa qul, ka ce da su qaulan, zance, kariman, zance na mutunci. Allah ce waqfid lahuma, ka sassauta a gare su. Waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati, ka sassauta a gare su fikafikai na rahama, na tausasawa a gare su. Wa qul, kuma ka ce rabbi, ya ubangiji, irhamhuma, ka ji kansu, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina ƙarami, kamar yadda suka tausaya mani ni ma ina ƙarami. Wallahi duk duniya, aka maka Allah, ba wanda ya sha wahala ka irin iyayenka. Duk duniya ko kenan baka wanda ke da haƙƙi a kanka sama da iyayenka.